Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 24. Bai san lokacin da ya rungume ta ba, ji ta ƙirjinta ya buga, gabanta ya fara faɗuwa. Hakika babu wanda ya taɓa mishi wannan sadaukarwa. Jinye jikinta ta yi a hankali tana sunkuyar da kai. Nabil ya ce, "Yaya sunanka?" Kallon shi cikin idanu take kallon, babu ɗauke ido, ya kuma cewa, "Ya sunanka?" Biron gaban aljihun shi ta ciro ta riƙo hannun shi ta rubuta mishi, "Sunana Haidar." "Kenan kana jin magana amma baka iya maidawa?" Gyaɗa mishi kai. Ya ji tausayin yaron sosai ya ce, "Me sana'arka?" Girgiza kai alamun babu. Ya ce, "To ka same ni a can office an jima kaɗan, kaji?" Gyaɗa kai tana mishi murmushin ganin yadda haƙoran shi suke baƙi ya sa bil ɗin ya ɗauke kanshi. Tafiya ya fara ya barta tsaye a wurin. Alhamdulillah, na shigo da ƙafar dama. Zama ta daga gefe tana kallon duk wani abin da yake gudana a cikin ma'aikatan. Kusan ƙarfe 3 kafin suka fito daga mitin, tashi ce tana kallon inda ya bi. Dama ya ce idan sun gama ta ji, a hankali ta fara tafiya. A dab bakin ƙofar shiga ofis ɗin ta ci karo da Jennifer, hannunta riƙe da kofi. Kallonta ta sama da ƙasa da alama wannan ita ce mai kawo mishi tea. Hannunta ta ɗaga alamar gaisuwa wa Jenny ɗin. Jenny amsa ta shiga cikin ofis ɗin ta ajiye. Shiga Amal ta zauna a kujerar da yake facing ɗin shi ba tare da ya ce da ita ta zauna ba. "I like your confidence. Baka da tsoro kuma ba za ka yi gulma ba tunda baka magana. Will you be my personal bodyguard?" Gyaɗa kai ta cikin jin daɗi. Ya ce, "Salaryn ka 100K ne every month." Ji take kamar ta tashi tsalle, amma idan ta yi hakan zai iya ganewa. Takardar gaban shi ta ɗauka ta rubuta mishi, "Thank you." Murmushi ya ce, "Ni ne da godiya domin ka taimaka min yau ban taka kusa ba. Kai ɗin na daban ne, zan so ka zama abokina na kusa da ni. Haka kawai da na ganka na ji ka shiga zuciyata. Ba na son abokai saboda gulma da ƙananan magana. Gobe nake so ka fara fitowa aiki." Gyaɗa kai ta sannan ta miƙe ta mishi alama da ta tafi. Kuɗi ya ciro ya bata ta ƙi karɓa. Yayin duniya amma ta ƙi karɓa. Fita ta daga cikin ofis ɗin. Wato ni ɗin kwaɗayi ya ce shi ya sanya yake bani kuɗi. Saurin kawar da tunanin ta ce, "Ba da ke yake ba. Gaba ba. Da Sadauki ne kawai, ki aikin ki." Amma ji take ta tsane shi ganin farko da ta yi mishi. Wallahi ta ji ba ta son shi, ba ta son ganin shi. Amma ya zama dole ta shiga jikin shi. "Hello Dad, ka san me?" Nabil ne yake magana yana juya akan kujera cikin ofis ɗin shi. Hannun shi riƙe da biro. Dad ya ce, "A'a, sai ka faɗa son." "Dad, yau na yi sabon bodyguard." "Guard ɗinka ba su ishe ka ba sai ka ƙara wani?" "Dad, wannan na yarda da shi ne domin na kusa taka ƙusa shi ne ya sa hannu ya kare ni. Na tabbata zai taimaka min a kowane hali." "To shikenan my dear, all the best." "Amin Dad." Tana shiga gida cikin farin ciki ta sallama, gani yana zaune akan sallaya bakin ƙofar ɗakin shi. Ta je ta durƙusa ƙasa ta ce da shi, "Mun yi nasara amma Sadauki." Wani irin dariya kwashe da shi wanda ya sa Amal ɗagowa tana kallon shi. Wallahi ba ta taɓa ganin shi yana dariya haka ba. Kuma wallahi ba ta taɓa ganin wanda ya yi dariya ya mishi kyau kamar Sadauki ba. Hannu ya miƙa mata alamun su gaisa, miƙa mishi nata tai suka tafa ya ce, "All the best my dear sister." Ita ma tana murmushi ta ce, "All the best my dear brother." Dariya ya kwashe shi wannan karan. Amal ma dariya ta don ta yi farin cikin ganin yadda yake cikin jin daɗi. Kallon ɗaya hannunta ya ga yana jini, da sauri ya kamo hannunta ya ce, "Me ya same ki?" "Kusa na ajiye inda na san dole zai taka. Sai da na ga ya zo daidai wurin kafin na sa hannu na kare shi daga takawa. Haka ne yasa ya ji na shiga ran shi." Buta ɗauka ya fara wanke mata hannu ya ce, "Sorry, ki rinƙa bi a hankali fa." Amrish na tsaya bakin ƙofa ta ɗaga labule kaɗan tana kallon su. Abin yana mugun ɗaure mata kai. Gashi daren jiya ta yi ta Amal ta faɗa mata me yake faruwa amma ta ƙi. Allah dai ya sa ba wani mugun abin Amal ɗin take yi ba. Duk da ta san halinta amma kan bai hana ta tsoron abin da zai je ya dawo ba. Amal ce ta buɗe labulen ganin Amrish tana laɓe yasa ta ce, "Yaro yaro ne." Amrish shiru kawai tana kallon yadda Amal ɗin ta kwaɓe kayan ta adana su a gefe. Abinci ta sa ta zauna akan dadduma da yake shimfiɗe a cikin ɗakin. Shi kawai take ba ta ko ɗago kanta. Amrish ta zauna a bakin gadon tana kallon ta. Tabbas ta ji yunwa shi sanya take cin abinci haka. To ina ta je? Ta saka tambayar Amal ɗin dan ta kasa tambayar Amal ɗin dan tana tsoron Hamma Sadauki. Sai da ta ƙoshi ta ce, "Ina Baba Lami da Zain?" "Suna ɗaki," shine abin da Amrish ta amsa mata. Alama Amrish tana fushi da ita. Amma ko ma wani irin fushi ne ba za ta iya sanar mata da abin da yake faruwa ba. Shiga toilet ta watsa ruwa ta zo ta zura dogon rigar baccin ta kawai ta kwanta ba tare da ta shafa komai ba. "Ba za ki duba Zain ɗin ba?" "Bar shi kawai sai gobe dan bacci nake ji." Rufe idon ta kamar tana baccin amma tunani ne fal a cikin ranta. Amrish ta kai minti 5 a kanta tana kallon Amal ɗin. Yau Amal ce ta dawo bata nemi Zain ba. Lallai akwai abin da ke tafiya a cikin gidan nan. Wannan kenan. "Nadiya, yau za mu je kamfani ɗin su Brofa, mun faɗa mishi ya ce mu je." Asiya ce take magana. "Ok, an jima sai mu shirya mu je ko?" "Eh," Nur ta amsa da ita ma tana son yawo sosai. "To ku shirya an jima, dama na gaji da zaman gida wallahi kullum mutum yana gida ba yawo." Nadiya tana magana tana tanar cingom. Amma na gefe da twins tana yi wa Hanifa tsifa ta ce, Kun tabbata kun faɗa mishi? Idan fa kun san halin shi, idan ya ga dama sai ya kore ku idan kun je. Kuma ku ne da kunya kuma ko? Mun faɗa mishi ya ce mu je, yau bai da meeting. Okay, to Allah ya kai mu anjima. Amin, suka amsa. Wanka ta fito da ɗaurin zani a ƙirji. Gashin kanta a ɗaure dan tun jiya bata kwance shi ba. Zan ne ya zo da ɗan gudun shi ya ce, "Umma, za ki saka na a school ni ma?" Durƙusa ta riƙe kafaɗar ta ce, "My son, waye ka gani a school ya burge ka?" "Umma, na ga wani yaro ne yayi magana da maganar shi wanda baya fita sosai." Ta ce, "To kada ka damu, insha Allah za ka yi makaranta zan saka ka ji ko? Rayuwarka ba za ta ɓaci kamar yadda na ya ɓaci ba. Ba zan cutar da kai ba kamar yadda aka cutar da ni ba. Ba zan bari a cuce ka ba kamar yadda aka cuce ni." Hawayen da kullum sai ya zuba mata shine ya fara sauka akan fuskarta. Ya sa hannu yana share mata, tashi ta ɗaga shi sama ta ce, "Zan zai je school idan zaka je school idan ka girma. Me kake so ka zama in ka girma?" Da mamaki ta ji ya ce, "Captain Zen." Da sauri ta ido ta sauke shi ƙasa. Janyo shi kusa da ita ce, "Menene captain?" "Umma, mai tuƙin jirgin sama, pilot kenan." Ai na ji ana ka ji sunan kuma ya aka kasan aikin?" "Umma, ai Hamma Sadauki ne ce zan zama kamar shi idan na girma." Shiru tana kallon yaron, kenan Hamma Sadauki captain ne? Kenan ya taɓa tuƙa jirgi? To me yasa ya daina? Me ya labarin rayuwar shi? Waye zai bata wannan amsa? Ta tabbata ko Amurshi bata son komai. Ko Amurshi bata san komai ba, amma shi ya sani. Amma ko da wasa bai taɓa nuna hakan ba. Ji take kamar ta tambaye shi, amma ta mishi alƙawarin ba za ta tambaye shi ba. Shi yasa ya ta riƙe tambayoyin a cikin zuciyarta ita kaɗai. Shafin mai ta ce, "Zan baby, je ka wurin Hamma ko?" Gyaɗa kai ya fita da gudu, sai da ta ba da ta ɓadda kamanninta kafin ta sa kayanta da ta sanya jiya. Rigar sanyi ƙato ta ɗauka ta sa a jikinta. Pickup ta sa yau har da baƙin glass. Kallon kanta ta yi a madubi sannan ta fita. Amir tana jin ta amma ta kamar tana bacci. Sai da ta fita kafin ta bi bayan ta a hankali. Amma tana buɗe ƙofar ita ma Amir ta zo buɗewa za ta bi ta cikin sandan. Cikin tsawa ta ji Hamma Sadauki ya dakatar da ita. Jikinta yana rawa ta juya ta amsa. "Ina zaki?" "Zan je sayo alawa ne ma zan bawa." Zuwa ya wurin ta yana kallon ta, nuna ta da yatsar shi. "Wallahi tana dira da kika kuskuren bin bayan Amal domin sanin inda za ta je sai na kakkarya ki, sai na ɓalla ki." To, ta faɗa tare da komawa baya, duk da tana tsorace ne harara ta zabga min. A ta harara ya zabga mata ya koma ɗaki. Zama ya gefen katifa ya haɗe kanshi da gwiwa. Anya ban zalunci Amrish ba kuwa? Idan ban faɗa mata wannan sirrin ba kamar na zalunce ta ne. Marin kanshi cikin wani irin yanayi da wata irin murya ya ce, "No, faɗa mata shine zalunci. Idan har aka faɗa mata za ta shiga wani hali na daban. Ya kamata ka bar wannan sirrin daga kai sai zuciyarka." "Amma kukan me kake yi?" Zan ne ya tambaye shi ganin hawaye a fuskar shi, da sauri ya sa hannu ya goge. "Bana kuka fa zan, kawai idona ne yake ciwo." "Sannu, haka Umma ma kullum idanunta yana ciwo." A ran shi ce, kenan kullum tana kuka? Janyo yaron ya a jikin shi ce, "Kullum sai idanunta yayi ciwo kamar nawa ko?" "Eh, haka ita ma kullum." Ji yaron ya bashi tausayi, shi yasa yake son shi sosai. Gashi mahaifiyar shi tana taimaka mishi. Gashi yaron kyakkyawa amma babu uba. Ya alƙawarin zamewa yaron uba duniya da lahira. Tana fita ta ga mai taxi da suka yi alƙawarin yana jiranta. Dariya ta yi mishi sannan ta yi mishi alaman gaisuwa. Amsawa yana mata murmushi, zama ta yi a gaba gefen shi tana kallon gefen titi. Sun ɗauki hanya suka fara tafiya, rediyo ya kunna suna saurara, sai ji ta an fara zancen Mr. Habibi. Haka kawai idan ana magana shi sai ta ji ta tsane shi, ba ta son ganin shi. Tsakanin da Allah zuwa ofis ɗin shi da take ma ba dan tana so ba ne ba. Police ne suka tsayar da su suna bincike a hanya. Leƙowa ɗaya daga cikin su ya miƙa wa direba hannu suka gaisa. Sannan miƙa wa Amal. Ƙirjinta ne ya buga, a hankali ta miƙa mishi hannu suka gaisa. Bai saki hannunta ba ya fara musu bayani cewa suna ɗan bincike ne. Ji kamar ta fusge hannunta, amma idan ta haka zai saurin ganewa. Sai da ya gama bayani ya saki hannun yana kallon ta ya ce, "Sa, amma hannunka kamar na mace." Da sauri ta ɓoye hannunta a cikin aljihun rigar sanyin da yake jikinta tana kallon ƙasa bata domin bata so su haɗa idanu don ta san ɗan sanda da wayo da kuma saurin gane abu. Direba ne ce, "Yallaɓai, ai shi ɗin kurma ne baya magana." "Ayya, sorry, ku je an gama duba bayan mota." Jan mota a hankali ta saki ajiyar zuciya. Ƙaramin tsorata ba ƙaramin tsorata ta ba. Kallon kamfanin take lokacin da suka ƙaraso kafin yi fakin ta sauka tana kallon hanyar ofis nashi. Yana fitowa da sauri da wuri alamun sun nuna haka din. 500 ta ciro ta ba direban yana godiya tafi. Haka ta fara tafiya tana addu'a Allah ya rufa mata asiri har ta gama aiki da ta bar kamfani ɗin nan. Gaisa ta da sauran ma'aikatan tana ɗaga masa hannu sai da ta zo dab da ofis nashi kafin ta hango Jennifer tana zuwa da cup na kofi. A za ta shiga sai wani abu ya ce ta ɗan tsaya su shiga tare da Jenny ɗin saboda tana tsoron shiga ita kaɗai. Ganin Jenny ta tsaya tana ciro abu daga aljihunta yasa ta laɓe a gefe tana kallon ta. Wani gari ta ga ta ciro ta barbada a saman tea ɗin sannan ta juya da cokali na hannunta ya sada ledar ta kafin ta goge hannunta ta fara ƙarasowa da cup ɗin. Da sauri Amal ta shiga cikin ofis ɗin, zaune yake hannun shi riƙe da waya yana duba wani saƙo. Ganin ta yasa ya ɗago yana ɗan murmushi.
Ka fito? Gyaɗa kai ta tana mishi murmushi. Kawai da kai yayi idan baya son ganin haƙorin mutum wani irin baki kirin da shi. Zama ta akan kujerar da yake kallon nashi, ta ɗaga mishi hannu alaman gaisuwa. Shi ma hannu ya ɗaga mata yana ci gaba da danna wayar shi. Jeni ce ta yi knocking, ya ce ta shigo. Shigowa ta tana sanar da kai ƙasa. Ta ce, "Good morning, sir." "Morning," shine abin da ya faɗa. Gaida Amal ta ɗaga mata hannu kawai ta tana kallon ta. Lallai ɗan adam mugu ne. A ce yanzu ta zuba abu a cikin tea kuma ta zo tana acting kamar wata kamala. Ajiye cup ɗin tea ɗin ta Bil hannu ya saka zai ɗauki cup ɗin, da sauri Amal ta ɗauke daga gaban shi. Kallonta yake fuskar cike da mamaki. Baiwa Jennifer take tsaye a wurin ta karɓa Jini ta jikinta yana rawa. Wani harara ta banka mata, sannan ta ɗauki takarda ta rubuta, "Ki fara sha." Waro ido ta bayan ta karanta. Amal ta tsare ta da ido. Shi ma Bil ɗin kallonta yake bayan ya karanta. Shi a iya tunanin shi Jenny ba za ta sa komai ba. Hannu ya saka zai karɓi cup ɗin, da ƙarfi ta bige hannun shi, cup ɗin zai faɗi, ta sauri ta tare. Sai da ya ƙona mata hannu. Da sauri Bil ya riƙo hannu yana hura mata. Fusge hannunta ta ta miƙa wa Jenny cup ɗin. Ji take kamar ta buɗe baki ta ce mata ki sha. Ganin ba za ta sha ba yasa ta matso wurinta ta karɓi cup ɗin ta nufi bakinta a fusace. Ihu Jenny ta fara tana gimtsa baki. Bil ganin ta ƙi sha yasa ya karɓa ya ce, "Ki sha." "Sa baka yarda da ni ba ne ba?" "Na yarda da ke, amma ki sha." "Wallahi sa ban sa komai a ciki ba." "Shi yasa yayi na ce ki sha ko?" "Don Allah kai haƙuri." Wani irin ta can mari ya kawai Jenny a fuska. Sai da ta faɗa ƙasa ya matso wurinta har shaɓa sosai ya ce, "Drink it." Da sauri ta riƙe kafafun shi tana roƙon shi. Gana haka yasa ya kira waya ya ce kowa ya shigo ofis nashi. Ai ko kafin nan da minti 2 ofis ɗin ya cika makil da mutane. Bayani ya musu, kowa ya ce sai ta sha tea ɗin ko kuma ta faɗi abin da ta zuba a ciki. Da ta ga za su sa ta ta sha na dole, ta ce, "Zan faɗa muku gaskiya. Wallahi wani ne ya bani ya ce na sa mishi a cikin shayi, shine na sa mishi poison." Gaban Bil ne ya faɗi da wani irin zafin nama ya je sha ƙuyen Jini kamar za ta mutu ta fara ihu. Amal ganin haka yasa ta janye shi. Bil dafe kan shi ya ce, "Na roƙe ki daga yau kada in sake ganin ki. Idan kika da na ƙara ɗaya da ke sai na sa an ɗaure ki. Ciki bani wuri." Da gudu ta miƙe ta bar cikin kamfani ɗin domin ji take kamar ba ta numfashi da ya shaƙe ta ba kaɗan ba. Sallaman kowa ya banda Amal. Bayan kowa ya fita ya zo wurin ta ya tsaya. Idanun sun yi ja sosai, rungume ta ya ce, "Na gode Haidar, na gode sosai, ka ceci rayuwata a karo na biyu." Wani kalar shi umu murmushi ta yi sannan ta sa hannunta tana shafa bayan shi. A zuciyarta ta ce, "Kai ta runguma, kai ta runguma ta, baka san wuta kake runguma ba. Kana rungumar wutar da ta kama a cikin dusar shinkafa." Tana ce da magana da ta baiwa wani a waje ta ce, tana ce da maganin da ta baiwa wani a waje ta ce ya bawa Jeni, ya ce idan bata zuba a cikin tea ɗin ba Nabil ba sai ya kashe ta, idan ta zuba kuma aiki yayi kyau zai bata miliyan 3. Jeni kuma sai ta yadda da wuri. Hakan ne yasa Amal ta shigo cikin kamfani ɗin akan lokaci. Ta biya yaron tun jiya. Hannunta biyu ta haɗa ta tafa kanta ba tare ta bari ya ji karar tafin ba. "Aiki na yana kyau," shine abin da ta faɗa a ranta. Zame jikin shi ya ce, "Dole Haidar ka rinka kasancewa da ni a kowane lokaci. Idan zaka yarda har gida za mu na tafiya tare." "Wow Amal, aikin ki yana kyau," shine abin da ta faɗa a ranta. A fili kuma ta koma gefe ta zauna ta ɗauki takarda ta rubuta kamar haka. "Ni na ɗauke ka ɗan uwana ne, kada ka ƙara gode min idan na yi maka abu, sannan gidanku insha Allah zan rinƙa bin ka." Murmushi ya bayan ya karanta, hakika ya haɗu da ɗan uwa na musamman. Wannan kenan. Shi ne suka yi domin zuwa kamfani ɗin Bil. Nadia ta sa dogon riga atamfa ɗinkin fitted gown ya dame ta, ya fito da shape ɗinta sosai. Ga kitson attach ɗin da ta watso ta baya har duwawu. Fuskar ta sha powder, dama ga ta parasol da ita ta shafa red lip balm, ta yi kyau sosai. Sai Asiya wacce ta sha riga da skirt na kanti sun dame ta ita ma. Sai Nur wacce ta sa abaya black ta yi rolling kanta da ɗan kwalin shi. Ba ƙaramin kyawu suka yi ba, sai kamshi yake tashi. Nadia iPhone 13 ɗinta take latsa tana tauna cingom. Yana ƙara ƙas ƙas. Ta sa wani dogon takalmi mai tsini. Su ma dogayen takalma suka saka, kowace da jakarta da wayarta a hannu. Suna ɗauka suna sauka ƙasa suka ga Ammi, suka ce, "Big Mom, mun yi kyawu." Amma ta ce, "Masha Allah in gidan Ammi, kun yi kyawu sosai wallahi. Allah dai ya tsare ku ya nuna min ranar auren ku mu sha biki." Nadia da take taunar cingom ta ce, "Amin mom, bye." Fita suka dama direba ya san da tafiya. Nadia ce ta zauna a gaba, sai Nur da Asiya a baya. Duk da ba wani magana suke sosai. Glass ɗinta ta ja zuwa saman kanta domin ta samu ta yi chatting nata da kyau. Nur ma share Asiya ta tana game a wayarta, ita Asiya ce kaɗai take kallon titi. Ita ma bata kula su ba. Suna zuwa kamfani Nadia ta ce, "Wow, yaushe aka canja fenti? Amma company it look very beautiful." Asiya ta ce, "Gaskiya ina ganin nan like London." Dariya kawai Nur ta fitowa suka daga ciki. Ma'aikata sai kai musu gaisuwa suke domin sun san wannan jinin Bil ne. Taku Nadia suke cikin ke a cikin kamfani ɗin, kafar ta kamar kar ta taka ƙasa. Jikinta duk inda ta yi taku sai ya girgiza. Nur ce ta yi musu jagora suka murɗa handle ɗin. Nadia ta leƙa, ganin shi yana zaune sa Ta shiga, su ma suka biyo ta. Tana dariya ta ce, "Oyoyo burum." Rungume shi ta zauna a cinyar shi, ita ma Asiya ta zo ta baya ta rungume shi. Sai Nur da ta zauna akan kujerar da yake gaban shi ta riƙo hannun shi. Amal ido da baki ta buɗe tana kallon ikon Allah. Gane da suka manne shi a jikin su, ba su tunanin shi namiji ba ne ba, shi shine abin da ya tsaya mata a rai take kuma tunani. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.